ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Ko sallah aka idar kai an tashi daga karta. Kuma dafin nan na ƙasashen Larabawa ne, ƙasashen Larabawa sun lalace. Ana cewa assalamu alaikum ko sai tafiyarsa, ko a haramin Maka da Madina kuwa ba ruwansu. Alayhi salatu wassalam ƙala yana cewa bismillahi tawakkaltu ala Allah, da sunan Ubangiji tawakkaltu ala Allah, na miƙa al'amura na gabaki ɗaya ga Allah, shine tawakkaltu Allah. Wannan alaɗin littafwidi ce, na miƙa al'amari na gaba ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma lil isti'anati ce alaɗin, ina neman taimakon Allah ya ɗaga ƙadari na akan duk abin da na saka a gaba, ya zama ni ne zan yi nasara. In abokin gaba ne ya zo ka ɗora na a kansa, in alheri nake nema ka ɗora na a kansa na samu, shine tawakkaltu ala Allah. Allahumma inni a'udhu bika, Ubangiji ina fakewa, ina neman tsari a gurinka, an adilla, akan na ɓata, ka kiyaye ni kan na ɓata, wato na sauka daga hanya wacce take ta taƙawa, wacce take Allah ya shata ita yake so na yi, a inda kake so ka ganni ya zama ba za ka ganni a nan ba, to ka kiyaye ni kan ne wannan. Au udalla, wannan ni zan yi da kaina, au udalla ko kuma wani ya ɓadda ni, ya ɓadda ni ya zama waliba. Waliba ko shine wanda a suke zamani da su Abu Nuwas. To in Allah ya riske bai kiyaye mutum ba zai haɗu da waliba, shine zai ɓadda shi ya lalata shi. Ashe zuga wa'yancin ta suka dinga shaye-shayen giya da sauransu. Ba kowane zamani ana samu. Akwai wani shugaba da yake a nan Afirka, an yi shi ya mutu. Yana ya zo yana ta mulki yana ta shimfiɗa adalci, sai gamu da waliba, wani wanda ya yarda da shi ya amince yake ba shi shawara. Ya ga yana kafa kafa yana tsoron Allah, sai ce kai ka kiyaye kanka, babu wata kiyama ba ita. Ce yaro ne ƙarami in yana kuka za a dinga wani fitina, za ce masa ga dodo nan, akwai dodon ne, shi ma wannan an yi ne kawai don a hana mutane abin da suka ga dama. Haka ya sa shi kawai sai ya kangare ya fanɗare ci gaba da abin da ya ga dama. Kuma yana cikin wannan Allah ya masa mutuwar faɗaya, shi kenan aka gama da shi. To shine au udalla ko a ɓadda ni, au azilla, ko kuma ina kan gwadabe tafarki na daidai sai na zame. Allah ka kiyaye mu. Kamar wata yana kan rufi ne can sama an sa masa sakafur yana aiki, sai sakafur ɗin ya karye, ya sai wa ƙasa, ko kuma guri da santsi ga karkashi yana takawa sai ƙafarsa ta zame, shine azilla, daga tafarkin Allah in zame in sauka daga wannan, ko ta hanyar furci ko ta hanyar aiki. Au uzalla, ko kuma a ɓadda ni, wannan in ɓata da kaina, wannan kuma wani ne zo ya ɓadda ni. A wata rawaye kuma uzilla, wannan zayun ɗin kasara ce da shi, na ɓata ko kuma na ɓadda wani. In ka ce uzilla na ɓadda wani, uzalla a ɓadda ni, duk kowanne abin neman tsari ne a gurin Allah. Domin mutum ya ɓadda wani, an je kiyama zai zama ya hamilu wuzrahu wa wuzra lazi adalla, da alhakin wanda ya ɗauka da nasa da wancan da sai ya haɗa. Aw azlima, ko na zalunci wani ta kowace irin fuska, aw uzlama, ko ni a zalunci ne, duk na neman tsari a gurinka daga wannan. Ko da da harara ka kalli mutum sheƙeƙe, zalunci ne. Kiyama ta tashi sai an ɗebi sallah an biya. Ko gurin zama ne, akwai ɗan gurin da zai ɗan matsa wani ya zo ya zauna sai ya ƙi, to ya yi zalunci. Gobe kiyama sai an ɗebi sallolinsa an biya. Balle zagi ko yarfe da makamantansu. Kuna neman tsare a gurinka Allah ka tsare ni kada in zalunci wani, aw uzlama, ko ni a zalunce ni, aw ajhala, ko ne wauta.
Ne wauta na zo mai wauta in dinga ka tobara, komai zan yi ba tare da ilimi ba, in gatsali in galadi, to kan ne wannan auyu jahala alayya, ko kuma yi amon wauta. Wannan wato annabi alaihi yana neman tsari a gurin Allah daga wannan, cewa kun mutum zai fitar ga gida ya yi wannan, in yi wannan to zai samu lamunin Allah subhanahu ta'ala, ba zai gamu da bala'o'i iri-iri ba. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa gairuhuma da asani da sahihatin. Imam Abu Dauda da Tirmizi sun rawaito su da waninsu da jingine ingantacce. Kala Tirmizi hadisun hasanun sahih. Tirmizi ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Wa haza lafazu Abi Dawud, amma lafazin Abi Dawud ne. A wannan hadisi Annabi alaihi salam yana neman tsari a gurin Allah daga abubuwa guda huɗu ne su ya lissafa, kuma ya nemi tsari ta fuska biyu, kada shi ya yi, kada a yi masa da wannan. To kuma an ɗora mu musulmi akan wannan, kar mutum ya yi, kar a masa. Kaga shi ya bata da kansa, ko ya zame, ko ya zalunci, ko ya wauta, ko kuma a ɓad da shi, ko a zamar da shi, ko a zalunce shi, ko a masa wauta. To nawa sai na neman tsari a gurin Allah daga wannan. Duk lokacin da zai fita ko daga ɗaki ne zuwa tsakar gida alayhi salam sai ya yi wannan. To ina jan hankalinmu akan mu kula da yin addu'a, domin yanzu mafi yawan mutane ba sa hirji, kawai kara zuba ake ta tafiya. Kowa in ya tashi abin da yake gabansa kawai zai yi, ko sallah aka idar an tashi daga karta. Kuma dafin nan na ƙasashen Larabawa ne, ƙasashen Larabawa sun lalace. Ana cewa assalamu alaikum ko sai tafiyarsa, ko a haramin Maka da Madina kuwa ba ruwansu, ba sai tashi kawai tafiyarsa, wai ba shi da wani abu. To rayuwa ba za ta karɓi haka ba. Lokacin da aka zo ana harkar dashe-dashen bama man nan na Boko Haram, duk mutane a firgice. A jami'a akwai wani aji na ɗalibai na su 499, su ne ɗalibai na 499. Amma da aka zo na tambaye su cewa yau ku tsakaninku da Allah, wanda zai fito daga gida zuwa jami'an nan ya yi addu'ar da shari'a ta ce a yi, kowa ce bai yi ba. Duk gaba ɗaya tsakaninsu da Allah na tambaye ba wanda yi. Yasa kuke zama tsakaninku da haɗari mutumin yau kamar wuƙa da kabewa. Sai na ce musu ni kuwa shi za ku ga ɗar ba ne a cikin duk abin da yake faruwa a ƙasar nan. Zuciya ta ba ta kaɗawa ko ɗaya, ko ba na ɗar a kan wannan. To na amince da annabin da ya zo min da gaskiya alaihi salam, na amince Allah ya isa ya komai. Ban taɓa fitowa daga gida ba sai na yi wannan addu'a na nemi tsari. Kuma ba zan shiga ofis ina ba sai na yi addu'a. In zan fito daga ofis in taho aji sai na yi addu'a. Idan na gama lecture zan koma wani hall ɗin sai na yi addu'a. In na fito zan koma ofis sai na yi addu'a. In na fito daga ofis zan tafi gida sai na yi addu'a. Na ce akan haka nake. Amma ku ashe haka kuke zaune kara zube? Shi yasa zakatan su gama a tsorace, da an ce kyat sai ga mazaje suna gudu. Ba, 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 ba. Wannan duk abin da yake gudana yanzu mafi yawa wallahi mazaje ne suka lalace. A ce tsakiyar birnin Kano rana a tsaka 12 a duba babban titi kamar Ibrahim ta a cewa yara sun tsare shi. Kwanan nan banda masu sai da fiya wata haka za su kwakwace mutane wayoyi. Masu sai da fiya wata ne suka fatattake su, amma masu kwalliyar duk matsorata, kowa sai gudu. In gida aka shiga sai mutum ya ƙoƙarin ya tura wa yan fashin matarsa kurin, wai shi su rabu da shi. Da sallan nan barayi suka shiga gidan za su kwashe ragunan layya. Wata ce gidan nan fa aka shigo ce ki ja bakin ki ki shiru su ɗauke.
Ka ji santa ko tumaki ballo jakai. Ta shi ɗan leƙa ka gani, ina leƙa sai ta ingizo shi. Ai wacce za a yi ingiza shi kawai. To su suna ƙoƙarin haura katanga, dama yan irin marasa kunya marasa kunya unguwa ne dama. Sai ƙoƙarin kata kore katanga, shi kuma ƙoƙarin koma ɗaki mai da ƙyaure. Wannan shi ya same mu yanzu, ba hirji, zukatan kuma sun lalace, tsoro ya kama mutane. In abu ya zo, kafin mace ta shiga ƙarƙashin gado, mijin shi zai fara shiga ya ce ta kare shi. Allah ya sauye.